Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Kankana TTV. Fatan za ku mana subscribe da like da comment. Mun gode. Sha'awar shi nake kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfe 4 na miƙe da safe ba don komai ba sai dai in gyara gida saboda zuwanka. Ba baiwa bace ba, biya na aiki. In can da ka baro ba sa saka shara a dustbin, mu nan muna sakawa. Ka adana wannan idan ka fita kayar a waje, amma ba nan ba, ka kiyaye da haka. Ai ya zaman ka na cikin gidan nan, ta faɗa haka ba tare da tsoron komai ba, har wani gyatsane take haɗawa da shi. Anwar tsananin mamaki me yasa maganar ne yasa ya ɗago kan shi, ya ɗago ya ga kowa yake masa wannan cin mutunci a gaban jama'a. Tautse idon shi kai duban sa gare ta, lumshe ido ya sannan sake buɗe su a kai. Bai ce komai bai mai da kallon shi fuskar iyayen shi, wanda ko bai yi magana ba sun san ƙarin haske yake so game da wace ce ita. Dariya mami ta sanar ta ce, Safiya kenan sabuwar mai aikin, ta faɗi tana nuna ta. Ita kuwa Safiya gyara tsayuwar ta gami da riƙe ƙugunta tana kaɗa idanu. Shiru yana tare da chewing gum ɗin bakinsa, bai ce komai sai murmushi da ya ta gefen bakinsa, sannan ya miƙe yana gyara tsayuwar glass ɗinsa a fuskarsa. Ta gefen ta ya wuce ba tare da ya ce mata komai ba. Wata takala ya bi zuwa sama inda ɗakin shi yake. Ɗaki Safiya ta gami da ɗaga kafaɗarta. Kiran da mami ta mata ne ya sa ta kau da tunanin komai ta isa gabanta da sauri. Tana zuwa durƙusa ta ce, ga Hajiya. Abin da ke so da ke Safiya, ki taka tsantsan da Anwar, ko kaɗan bai sa raina kuma ba a shiga gonarsa. Ko mu da kika ga kina ma sauran yaran gidan nan suna ƙyale ki, tausayin iyayenki muke ji, don mun san komai ma ba za ki iya mana dan mu kore ki tunda ba son aikin kike ba. Komai ma za ki iya mana dan mu kore ki tunda ba son aikin kike ba, cewar Hajiya cikin sigar nasiha. To Hajiya na gode, cewar Safiya cikin ladabi. Shi ko Anwar yana shiga ɗakin shi wanka ya shiga. Sakarwa kansa ruwa ko zuciyarsa ta masa sanyi bisa tunanin da take masa na ɓata masa rai da Safiya ta yi. Sai zuƙar iska yake yana furzarwa, alamu da ke nuna ran shi ya ɓaci. Kasancewar shi ma abocin shan shisha shi yasa yana fitowa wanka sallah kawai ya shirya a cikin wani tirikwata wando baƙi game da farar singlet ya kwanta akan dogon kujera da ke ɗaki yana busa hayaƙin shisha. Ban ɗauka zai amfani da ɗakin shi na sama ba, shi yasa ya bance ki gyara ba. Maza ki sauri Safiya ki je ki gyara masa kafin ya yi wanka, cewar mami tana duban Safiya da ke shirin ficewa daga fada. Duk da bata so hakan ba, amma haka ta amsa mami ɗin. Ta kwashi kayan share ɗaki ta nufi ɗakin nan suna turo baki gaba. Da salama ta tura ƙofar ɗakin. Ƙamshi da gami da hayaƙin shisha da ya bugi hancin ta ne yasa ta yi saurin yadda mofa ɗin hannunta ta riƙe ƙugu kallon ta kai inda yake. Kwance yake hankali kwance yana fesar da hayaƙi, idanun shi a lumshe. Sosai fuskarsa ta ƙawata ganin ta, amma a fili ko taka ta isa gaban shi. Ta ce cikin fushi, kai ba fa zai yiwu fa wallahi, ba uban da ba ɗa ba a gurin iyayensa ba, akan mai tun shigowar ka gidan nan ka tawo mana da mugayen ɗabi'u wanda mu ba za mu yarda da hakan ba. Yanzu bana mai da kai sanansar mashin, ina ɗan adam ina hayaƙi. To ni bari ka ji, komi nawa akan tsari nake yin sa. Don ina aiki a gidan ku ba zai yiwu ake kare mun ake ba zai yiwu a ƙi kare min lafiyata ba. Wannan hayaƙi cutarwa ne ga lafiyata aiki. Kuma na dole ne a daina shi a duk inda hayaƙi ya ratso. Tana kaiwa nan ta sa hannunta ta amshi igiyar ta ɗauke tukunyar kacokam ta jashi wutar. Sannan ta ajiye a inda ta dace. Wannan karo ko arzikin kallo bata samu ba. Dan ya lura kamar attention ɗin shi take nema. Haka ta gyara komai ba tare da magana ba, ta haɗa su ta fice a ɗakin. Ko da dare yayi Nawara ta shigo ɗakin na Safiya don ta lura akwai buƙatar a mata bita na zaman gidan nasu idan yayan nasu yana nan. Safiya, ina so na baki shawara ne kan Big Bros, cewar Nawara lokacin da ta samu Safiya. Nawara, waye kuma Big Bros? Me alaƙa ta da shi da za a bani shawara a kansa? Cewar Safiya tana juyo da ido. Dariya Nawara ta sanar ta ce, babban yayanmu da ya zo ɗazu shine Big Bros. Alaƙa da ke tsakaninmu kuma ita ce ke mai aikin gidansu ce. Yana da kyau ki dinga kiyaye masa don wallahi ba shi da kyau. To ni Nawara na rawa da shi. Ko yayi kyawu ko kar yayi ni ba damuwa ta ba shi, don ni ba kyan gare ni ba. Mu dai kiyaye wa juna kawai. Ni ya kaci ku ce kun kore ni, amma ba zai yiwu in gyara ku gu a ɓata ba. Ko ma waye, ta faɗa hakan tana kaɗa ido. Miƙewa Nawara ta sanar ta ce, to ni dai na faɗa miki gaskiya, in kin ji ta amfani ki, in baki ji ba ruwanki. Tana kaiwa nan ta fice daga cikin ɗakin. Kyawe baki ta gami da ɗauka faɗa ta koma ta kwance ta da ita bata ga abin da ta yi ba daidai ba a nan. Shi kuwa Anwar sosai ya ajiye ta a ransa kuma ya sha alwashin sai ta yi da na sanin zuwa duniya tunda ta shigo gonarsa sai ta gane kuranta. Tun daga wani lokaci Safiya ta sako Anwar a gaba, bai da iko ya sha shisha a gidan sai ta hana shi.
In waƙa ya kunna yana sauraro za ta kashe. A cewar ta hakan cutarwa ne ga lafiyar kunnenta. Kuma har kama eh yanzu ta tafasa bai taɓa ce mata ba. Har kawo yanzu ko ta tafasa bai taɓa ce mata ba. Komai ta da ido kawai yake binta. Yau ma kamar kullum suna zaune shi da mummy a falo suna magana kan abin da ya shafi harkokinsa. Inda magana yake amma sai ka kalli bakinsa zaka ji me yake faɗi, saboda magana na ɗaya daga cikin abin da ke wahalar da shi. Mami, an jima zan yi baƙi, a shirya duk abin da ya dace don Allah. Sannan wannan mahaukaciyar mai aikin taku a sa ta gyara mu wancan fat ɗin can, zan sauke su. Ya kai ƙarshen magana yana duban agogon hannun shi. Dariya mami ta sanar ta ce, Anwar ɗaya mutane ce mahaukaciya? In ba mahaukaci ba wa ke faɗa da mai bashi abinci, mami? Allah ne ke bani abinci ba wani ƙato ba, kuma idan har rabona ya rantse ko za a bani ai kuka wallahi sai an bani. Cewar Safiya wacce shigo da falon kenan ta kalli bakin shi ta fahimci abin da yake faɗi. Bai ko kalle ta ba ya miƙe zai bar falon. Da sauri ta sha gaban shi tana faɗin, ni fa Allah bai wulaƙanta ni ba, ba mahalukin da ya isa ya wulaƙanta da ehim ya ga shi dai a ce an kore ni in huta. Sai a lokacin ya ɗago sai zai aitsin shi ya juye su akan nata kan aitsin. Wani abu ta tun daga ƙafar ta tsakiyar kanta ya tsarga mata a sanye ya ce mata, Safiya, Anwar ba kan wallasa ba ne ba. Ina gargaɗin ki. Ya ƙarasa maganar fuskar sa ɗauke da ɗaiɗaitaccen murmushi mai tsayawa a zuciya. Kasa cewa komai ta nan baki ɗaya ya kashe mata jiki. Sai da nisa da barin inda take sannan ta taka da gudu tana, ni ma ba kan wallasa bace ba wallahi. Ko waigowa bai yi ba ya sa kai ya ficewarsa. To cikin gidan ta da jiki a sanye, mami da ke zaune tana kallon su murmushi da kan fuskar ta. Har cikin ranta Safiya na burge ta ba don komai ba sai da ƙarfin hannunta, don ko a tarihin 'yan aiki irin Safiya ba ta taɓa ji ba. Safiya manya, to in kin gama gudun ki ki gyara fat ɗin, cewar mami tana dariya. Shiru Safiya ta tana kallon mami, amma har ranta ba ta son gyaran fat ɗin da aka kira ta mahaukaciya domin sa. Haka nan ta amshi mukullin fat ɗin ta tafi gyarawa. Sosai ta wahala wurin gyaran kasancewar ya jima a kulle ba a shigarsa. A ranta ta ce, mugu da fuska wajen ƙosai. Ya sani sai zan wahala gun gyaran, ya ce a nan zai sauƙi baƙin nasa. Sai mita take har ta kammala. Daga ta iya yi wanka don ƙugunta ciwo yake mata. Tana tsaka da shirya ne ta ji dirin motoci a harabar gidan. Da sauri ta isa jikin windo ta leƙa, Anwar ne tare da baƙin nasa, duka turawa biyu mata uku maza biyu. Duka turawa biyu mata uku maza. Ga mamakin Safiya ɗaya budurwar hannunta sarƙe cikin na Anwar tana mannewa a jikin shi. Safiya ba tare da ta san lokacin da maganar ta fita ba ta ce, shegiya la'ananniya la'ananniya Allah, ji banzar ko kyawu sai wani manne masa take, ta faɗi har da ɗan tsakinta. Da sauri ta sa kayanta, ko kwalliya bata tsaya yi ba, ta fito har tuntuɓe take yi, hanyar wucewar ta ja tunga ta tsaya tana haɗe rai. Shigowa suka suna hirar su cikin kwanciyar hankali. Safiya ta lura da Anwar sai ƙoƙarin ƙwace hannunsa yake daga riƙon da budurwar ta yi masa, amma ta ƙi sakinsa. Ai ko bata yi ƙasa a gwiwa ba ta nufi sa. Ta mai gayya mai aikin tana zuwa. Hannunta ta saka ta kama hannuwan nasa ta wara, sannan ta kalli Baturiya tana murmushi ta ce da Hausa, shegiya da fuska i wajen ƙosai, an shigo gida mai kyau, an shigo ma gida ma ai kya rabu da shi. Yayin da ta sauya harshe zuwa Turanci ta ce, mamar shi na da faɗa idan ta ganki riƙe da shi kwana za ta yi tana dukansa. Ƙarasa magana tana kallon fuskar Anwar ɗin tana ɗaga masa gira. Gabaki ɗaya baƙin suka kwashe da dariya suna nuna shi har haɗa baki suke wajen faɗin, kaftin guda amma a ce ana dukan shi, kai wani abu da mamaki. Ga mamakin Safiya babu ko alamar fushi akan fuskar Anwar, sai wannan ni'imtaccen murmushin da yake ta sakar mata. Hannun budurwar ya sake kamowa ya riƙe ta cikin sigar rashin kishi take, kin san da ita ce aka ce zan aura, to amma da lura fitsarin kwance da take nesa na ce ba na son ta. Ganin mu tare ne ta ji haushi karki kula ta. Yana kaiwa na ya kai duban sagon da Safiya take, ta daskare jin abin da ya faɗa musu. Ya ɗaga mata gira gami da kama leɓensa na ƙasa da haƙoransa. Ya ji hannun budurwar suka yi gaba sai waigenta suke da yanayi na ƙyamata a fuskokinsu. Wayyo Safiya, durƙushewa ta yi a gurin ta sa kuka dan tabbas Anwar ya cuce ta da ya kunyata ta a gaban baƙin nasa. Ko waigowa bai yi ba ya wuce da baƙin nasa inda zai sauke su. Sai da suka ci abinci suka ƙoshi suka ɗan huta sannan ya yi musu jagoranci zuwa gun mami suka gaishe ta, sannan ya musu rakiya suka tafi. Ranar hadari Safiya ta kasa rantsa saboda takaicin abin da ya mata, kuma ta sha alwashin rama ko ta halin. Ko da gari ya waye asubancin gyaran gidan ta inda kai tsaye ɗakin Anwar ɗin ta fara tashi. Tana tura ƙofar a hankali ta hange shi kwance akan makekin gadonsa yana barci. A hankali ta shiga toilet ɗin shi ta ɗebo ruwa ta zo ta daidai kwano wandon shi juye ruwan, sannan ta ƙwalla ihun kiran mami da duka ƙarfinta.
Aiko kamar ta sa amsa kuwa, kowa na gidan ya fito a firgice zuwa inda suka jiyo ƙarar. Shi ma kanshi Anwar ɗin jin saukar ruwa a jikin shi yasa ya farka a gigice. Wanda aka daidai da shigowar 'yan gidan suna tambayar ko me ya faru. Dai ko kuka ta saka ta ce, "Na shigo gyara masa ɗaki ne na samu yana fitsari a kwance. To ban taɓa gani ba ne ba yasa na firgita." "What?" Anwar ya faɗi game da kai dubansa jikinsa, mamakinsa ko a jiƙe yake ta yadda ba mai cewa ba fitsarin yayi ba. Kasa magana yayi ya duƙar da kansa don kunyar da ya ji tana da yawa. Cikin tausayawa Daɗi ya ce, "Gyara jikinka son, bari in kira doctor, Allah ya sauke." Tsananin jin kunya ne yasa ya kasa magana don kafatanin kowa na gidan sai da ya masa sannu sannan suka fita. Sadaf sadaf ita ma Safiya ta juya da nufin ta bi bayan sa, aiko Anwar cafki guda ya mata ya damƙo ta ya maida ƙofar ya kulle. Dawo da ita da ƙarfi ta faɗo jikin shi ba tare da tausayi ba ya murɗa mata hannu da ƙarfi. Wata zababbiyar ƙara ta saki gami da sakin fitsari a wando. Bai damu bai ƙara murɗe hannun, aiko ya ƙara ɓas. Ko a jikin shi sannan ya ce cikin tsananin fushi, "Safiya, kin kuskure na shiga rayuwata. Ni da kaina sau tari tsoron kaina nake, ba ni da kirki Safiya. Na ƙyale ki duk abubuwan da kike min ne ba don kin fi ƙarfi na ba, sai dai ina tausaya wa talaka. Dan raɗaɗin talauci ba shi da daɗi, amma ke kin fita sabgata. Wallahi sai na gigita rayuwarki." Yana kaiwa ne hankaɗa ta da bugu da bango sannan ta da baya ta faɗa kan hannun ɗayan, ta faɗa kan ɗayan hannun da ya murɗe mata, ai ko ɓaras ta karye a hannun. Ko motsi bata kuma ba ta sume a gurin, shi ma bai bi ta kanta ba ya kwashe ta ya wurgi da ita waje. Aiko ta ji ta gwada kai da gidan ɗakin Momi ta sume. Momi daga ɗakin da ta jiyo ƙarar bugun da sauri ta buɗe ƙofa ta fito a gigice ta kanta tana kiran sunanta, amma ina ko motsi ba ta iya yi, idanunta sun kakkafe. Kinkima ta Momi ta da sauri ta sauka ƙasa da ita tana ƙwala Nawara kira. Fitowar Nawara ya daidai da shigowar likitan da Daɗi ya kirawo. "Yauwa doctor, ka fara duba ta da Allah, wayyo Allah nan." Da sauri likita ya kansu ya sa aka kwantar da ita akan kujera, ya shiga ƙoƙarin ceto rayuwarta. Ya jima a kanta kamun aka samu ta farfaɗo, sai kuka take mara sauti. Hannunta likita ya duba ya ga ta zabura, take fahimci karyewa ta. Bayani ya musu sosai suka firgita da jin ta karye ɗin, har Daɗi wanda hayaniyarsa ta sa ya zo gun shi ma. A hankali Daɗi yake tambayar ta, "Garin ya kika karye, Safiya?" A hankali ta buɗe baki, murya ta ko fita ba ta yi, ta ce, "Faɗuwa ne." Wata ajiyar zuciya Mummy ta sauke dan ta san Anwar ne mata haka, kuma in ta sanar wa Daɗi sosai zai ci masa mutunci, kuma hakan ɓata ran Anwar ɗin zai yi ya ƙare mata wani abu, dan Daɗi baya mu'amala da zalunci. Shi sa ya Mummy ta ji daɗin rufa masa asiri da ta yi. An yi duk mai yiwuwa an ɗora ta, sannan aka bata magunguna ta samu bacci. Anwar wanda komai ya faru akan idanunsa ko burge shi bata yi ba don ta rufa masa asiri. Asali ma kanta ya rufawa, kanta ta rufawa, dan adadin hukuncin da Daɗi zai masa adadin wanda shi ma zai mata kenan. Wanda likita ya buƙaci keɓewa da Anwar ɗin bai ƙi ba, jan shi ɗakin shi. Bayan sun shiga ya kwashe komai da ya faru ya sanar da likita, sannan ya ƙara da cewa, "So nake in Daɗi ya tambaye ka last finding ka ce aure za a yi min kawai shine solution, in ba haka ba Daɗin ka fitsarin kwance kenan." Dariya likita ya sannan ya ce, "Kaftin, na ji bayanin ka kuma zan aiwatar maka da shi, sai dai roƙo na don Allah ka fita sabgar yarinyar can, ka illata ta da yawa, ka daina biye mata don Allah." "Ba damuwa doctor, zan kula." Daga haka suka sallama, doctor ya je samu Daɗi yi masa bayani kamar yadda Anwar ɗin ya tsara masa. Hankalin Daɗi sosai tashi, don haka ruɗe kira Mami ya sanar mata. Shiru tana nazarin magana sosai, tausayin ɗan nata ya kama ta nan tana san ko budurwa bai da ita bare a yi zancen aure. Dadi da kanshi ya je ya samu Anwar a ɗakin shi, jiki a sanye tura ƙofar ya shiga. Zaune ya same shi ya yi taƙumi, fuskar shi babu walwala. Ƙarasawa kusa da shi ya taɓa shi, da sauri ya ɗago kai ya kalli Daɗi. Kusa da shi ya zauna sannan ya ce, "Son, ba na son kana damuwa a zuciyarka, please." "Dad, dole in damu, a ce kamar ni ina fitsari ban sani ba, ai damuwa ce babba," ya faɗi kamar mai shirin yin kuka. "Abin damuwa ne a da, amma yanzu ai likita ya faɗi mafitar da za a bi. Don haka ka nutsu, ni mahaifinka ne kuma raina fansa ne ga farin cikin ka, bare kuma abin da na mallaka. Faɗa min ko gidan waye kake so a je a yi magana daga ₦1 zuwa naira miliyan 1000. In hidimar aurenta ya kai haka zan ba da son fata na kawai ka samu lafiya. Ba sai an kashe wayannan kuɗaɗen ba. Safiya da aikin gidan da nake so Daɗi, tunda kaga ta rasa lalura ta za ta fi kowa mai da hankali a kaina wajen ganin na samu lafiya," ya ƙarasa magana cikin yanayi na shauƙi. Sosai Daɗi ya ji daɗi da zaɓin ɗan nashi don ya yaba da natsuwar Safiya. "In dai wannan ne, nan da sati guda ma ta zama taka. Ni da kaina zan je garin su in nema maka auren ta. Ka bani sati guda son," cewar Daɗi fuskar shi ɗauke da murmushi.
Na gode Daddy, Allah ya ƙara girma. Amin my son. Sallama Daddy ya masa ya bar ɗakin. Yana fita Anwar ya dunƙule hannunsa yana tsakiyar tafin ɗayan hannun nasa ya fisar da iska daga bakinsa ya ce, "Ki shigo ko mata Safiya mai fidda ki sai dai Allah." Ya ƙara kai wani naushi game da cewa yes. Shi ko Daddy gun Mummy koma ya mata bayanin komai. Ko kaɗan Mummy bata gamsu da cewa Anwar na son Safiya ba, amma a fili sai ta ce, "Allah ya sanya alkhairi, amma ai za a ji ta bakin yarinyar ko ita idan tana son shi." Wani ta bakin yarinya kuma Hajiya? Yanzu Anwar har akwai macen da za ta kalle shi ta ce ba ta son shi? Haka ne, amma ai ka san kowace mace da irin mijin da take so, ta iya yiwuwa ita ba shi take so ba. Bari in fara gama da iyayenta first mu ji nasu ra'ayin, ai su ne za su aurar da ita, ba ita ce za ta aurar da ita da kanta ba, cewar Daddy. Shiru Momi tana juya magana a ranta. To Safiya ko da ta farka kuka take kamar ranta zai fita, tabbas sai yanzu ta fahimci gargaɗin da ake mata kan ta kiyaye shi, ashe baƙin mugu ne zai iya kashe ta ma wannan.